Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai suna Bazar Kowa. Wanda shiri ne yake tattaki ko kuma a zo a tattauna akan siyasa ko kasuwanci ko kuma wani ainihin gwagwarmaya da mutum ya gabatar a rayuwarsa. A yau muna tare da wata baƙuwa da ta tattaki tun daga wata jiha, ba zan iya cewa wata jiha ba ce, amma dai ku biyo mu don jin da wa zan tattauna a cikin wannan shiri mai albarka tare da ni Abubakar Aramba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum salam.
Hajjaju, masu kallo za su so su ji sunanki da kuma ɗan takaitaccen tarihinki.
Sunana Hajiya Aisha Hassan Nahuta, ni yar Yobe State ne, ina cikin local government na Potiskum.
Yanzu gwamnan Yobe Mai Mala Buni, menene wani irin inganci ko kuma a ce ci gaba ya kawo wa jihar Yobe?
Gaskiya shi ma alhamdulillah ya kawo ci gaba sosai akan harkoki, kaga na tsaro, kaga Yarota ma ya kawo da wasu abubuwa dai haka. To da kuma tituna shi ma, kaga hanyar Gujuba, Gulani, sai sunan wannan local government ɗin wasu na manta. Duk da hanyoyi ɗin da ka sani babu. Su Buniyadi hanya ya lalace, ga matsala na Boko Haram. To da aka kawo jami'an tsaro ya tsaya yi ƙoƙari aka yi tsayuwar daka. To alhamdulillah komai yanzu ya tafi normal, mu yanzu Yobe alhamdulillah.
Yobe.
A Yobe.
To masha Allah. To me dangane da harkar ilimi, me gwamna ya gabatar a jihar Yobe?
A gwamna ya gabatar da abubuwa da yawa su ma wanda ba za su misaltu ba. Saboda ya yi ƙoƙari kuma yana kai. Saboda abubuwan da yake gaskiya suna da yawa. Shi ma ya gina makarantu, ya gina wasu asibitittuka, ya gina kasuwoyi, kaga kamar Zone C, ya yi wasu kasuwoyi, ya yi abubuwa dai haka da yawa wanda kowa ya gani ya san dai alhamdulillah Mai Mala yana ƙoƙari sosai.
Kyau.
Saboda kaga yanzu matasa ma da ya iba ya ba su SA sama da mutum 500.
A Yobe.
A Yobe duk shekara sai ya cire ya ware SA a matasa, saboda mutum kar ya samu irin zaman banza haka, duk wata ana biyansa. Kaga in ba shi ba waye ya bi wannan SA ɗin? A duk shekara zai ebi SA sama da mutum 500. Kuma in ya ga ƙoƙarin ka zai baka kamar mutum 50 ya ce ka ba wa mutanenka. Zai ɗau wannan shi ma ya ce gashi kai ma ka ba wa mutanenka. To kaga alhamdulillah haka ake so.
Ina labarin harkar noma kuma a Yobe ya take?
A'a, harkar noma alhamdulillah Yobe tana ƙoƙari sosai kuma yana kawo ci gaba na al'amura. Kaga irin kayan taki da su abubuwa na gona da su maganin ƙwari feshi, gaskiya in ya zo kyauta yake ba da su.
Kyau.
Don duk abin da ya kama manomi ya siya, sai dai in baka da rabo, ka san rabo aka ce. Idan kana da rabo a wannan tafiyar ka je da ka samu, amma akwai wanda kuma wasu wakilan sai a hankalin an bayar ma ba sa bayarwa. Kaga irin wanda ake magana akan su, rijiya ya bayar guga ya hana.
Gaskiya ne.
Yauwa, to saboda akwai ko a ina ne akwai irin wa'innan.
Gaskiya ne. To Hajiya, gwamna yanzu wani irin fata za ki yi wa gwamnan jihar Yobe?
Gaskiya ina masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, saboda ina roƙa wa gwamna Honorable Mai Mala Buni alfarma, kuma muna ƙoƙari muna ta kullum miƙa ƙoƙon mu gurin Ubangiji, kuma muna roƙo shi ma a shugaban ƙasa ya san da zamansa gaskiya.
Na'am.
Saboda ya bauta a jam'iyya na APC, kuma har yanzu muna ta jira mun ji shiru. Gaskiya muna roƙon Allah ya taimake shi, ya kawo masa kuma babban rabo shi ma, kuma Allah ya tsare mana shi, ya kare mana su shugabanninmu na Yobe a duk inda suke.
Da kyau.
Allah kuma ya daɗa ɗaukaka musu darajarsu, Allah kuma ya kawo musu su ma babban rabo mai amfani a wannan tafiya.
To yanzu ke kina tunanin nan da wasu 'yan lokuta ki ma za ki fito takara ne?
A'a ba. Gaskiya ba zan fito takara ba saboda ina nan tare da jama'a na, wato yara na kenan wanda nake tafiya da su. Ina nan ina ƙoƙari dai na ga ina jan hannunsu muna zuwa ana faɗi tashi da su. Gaskiya ba ni da ra'ayin fitan takara, sai dai ina tare da duk wani ɗan takara da ya fito.
Na'am. Na'am.
In dai mutumin kirki ne na gari wanda zai taimaka wa al'umma, to ina tare da shi.
To wani irin jan hankali za ki ga ainihin jama'ar Yobe musamman ma na garinki Potiskum?
Eh to gaskiya abin da zan ce wa mutane na na Zombi, a yi haƙuri, mu jure, sai an yi haƙuri ake cin nasara. Kuma mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Kuma ma zama masu alƙawari, mu zama masu yafiya. Idan mutum ya maka wani abu wanda ka san ya ɓata ma, to ka yi haƙuri ka yafe masa. Saboda yanayi na rayuwa yau da gobe sai Allah. Saboda duk abin da za mu yi ba wanda da ka mai daidai, daidai sai Ubangiji.
Gaskiya.
Duk abin da za mu yi mu zama masu haƙuri kuma mu haɗa kai mu tafi. Yauwa mu fito mu cire wannan wakili namu, wakili na gari, kuma shi ma gwamna mu zama muna tare da su. Idan wakilanmu sun mana ba daidai ba, mu zama masu fitowa tare da su ko mu aika saƙo ta gurin wakilansu su isar musu da akan yayi ba daidai ba ko kuma akwai wani kuskure da aka samu saɓanin hankali haka. Kaga su ma shugabanni idan muna ƙorafi akan abubuwan da suke yi ba daidai ba suna ƙoƙari su gyara. Amma muka ce za mu fito duniya mu yaɗa, ko mun ɗau wuƙa ne mun buga wa cikinmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga muna tare ɗin bai kamata ba.
Gaskiya.
Sai dai mu yi ta haƙuri da junanmu kuma.
To, ki yi wa masu kallo sallama.
To, masu kallo ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina roƙon alfarma ga dukkan wanda na ɓata masa rai ya yi haƙuri ya yafe mu. Dan kalamanmu wani lokaci sai a hankali. Akwai wanda za ka yi ya mai daɗi, akwai wanda za ka yi ya ɓata masa rai. To muna neman afuwa ga duk wanda muka ɓata musu, su yi haƙuri su yafe mu. Wassalam.
Mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Don haka sai ku bibiyo mu a cikin wani sati in Allah ya kai mu a wannan tasha tamu mai albarka tare da ni Abubakar Aran Malaki cewa wassalam.